Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayanai daga Barcelona kan sabon mai horaswa wato Hansi Flick, wanda ƙungiyar tuni ta tabbatar da shi a matsayin sabon mai horas da ita. Za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu. Daga nan za mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tunda a nan gaba abin da zan iya tabbatar maka da shi a daidai wannan gabar shine har ɗan wasa Kylian Mbappe ana dab saura kiris ya zama mallakin Real Madrid a hukumance, in dai har ma za a bar rahotanni ɗan wasan tuni ya zama mallakin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma yanzu kan abubuwa sun ɗauki hanyar duba da cewar ƙungiyar tana dab da gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ta a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan rahotanni da suke fitowa da ke ba da tabbacin cewar Mbappe zai zama mallakin Real Madrid a hukumance nan ba da jimawa ba. Daga bisani za mu dangana Arsenal mu ji bayanai kan sabon kontragin Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Chelsea ma akwai bayanai ko shakka babu da Liverpool baki ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan mataki da jerin ƙungiyoyi suka shiga nazari tare da duba na tsanaki dangane da shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Mu dangana cikin tattaunawar, alhamdulillah yau dai murya na ya buɗe sosai gaskiya. Akwai canji ƙwarai da gaske. Magungunan sun ɗan yi tasiri dan yau na yi bacci na sha na yi marisa ina gawa. Sai dai godiya kawai ƙwarai da gaske, amma alhamdulillah muryan ya fara buɗewa yanzu sosai sosai kuma ana samun ci gaba. Ina godiya sosai, na ga mutane da suka turo da addu'o'i da sauransu duka. Na gode 100% gashi addu'o'in ku sun karɓu kuma lafiya ta fara samuwa a daidai wannan lokaci insha Allahu. Mu dangana cikin tattaunawar mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Erik ten Hag ba zai zauna gaskiya bisa ga dukkan alamu. Dan wannan duba na tsanaki da suke yi gabaki ɗaya bayanan da suke fitowa dangane da ƙungiyar, in dai har za mu bi waɗannan rahotanni da suke fitowa na nuni da cewar ƙungiyar ta Manchester United akalanta yana matakin da sabbin mahukunta mamallaka harkar ƙwallon ƙafa a cikin ƙungiyar ta Manchester United suke buƙata a daidai wannan lokaci. Akwai bayanin da muka fitar a faifan bidiyo na ƙarshe na maganar raunukan 'yan wasa wanda an amince sun kawo koma baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Suna ganin cewar ya kamata su mai da hankali sosai a ɓangaren lafiyar 'yan wasa, a ɓangaren likitocin ƙungiyar ta Manchester United, tunda akwai sabon likita wanda aka kawo wanda yake kula da al'amarin da ya shafi maganar magunguna da ake shiga da fice da su a cikin sansanin Manchester United a ciro bayanai da suka fito. Shi yasa Sir Jim Ratcliffe da mutanensa hankalin su yanzu ya karkata ta yadda za a yi domin ganin cewa sun inganta wannan ɓangare. Ana ganin wannan sabon likita da ya shiga cikin ƙungiyar shine dalilin da yasa ɗan wasa Rafael Varane da Lisandro Martinez suka samu damar murza leda a wasan ƙarshe da ƙungiyar ta United ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. To suna so su ɗora daga nan ne wajen ganin cewa sun inganta wannan ɓangare, 'yan wasa sun samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci, an inganta lamarin raunukan 'yan wasa, magunguna masu nagarta a cikin ƙungiyar wanda zai sa a murmure cikin ƙanƙanin lokaci domin ganin cewa an samu abin da ake buƙata. A ciro waɗannan bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yunƙurin da suke yi na ganin cewar sun inganta wannan ɓangare kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar dai Sir Dave Brailsford shine kan gaba a cikin wannan ɓangare da zai jagoranci ɓangaren inganta maganar lafiyar 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dan suna ganin cewar ya kamata a samu ci gaba daga raunuka daban-daban guda 60 da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suka samu a kakar wasan da aka karkare, domin ganin cewar an tallafa mai horaswa Erik ten Hag ya samu 'yan wasansa masu nagarta, ya samu tawagar 'yan wasansa na farko sun taka masa rawa kamar yadda ya kamata a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan yunkuri da mahukunta suke, dan dama fa idan babu lafiya ba wanda ya sai komai. Kuma kaga cewar wannan wasan ƙarshe da Rafael Varane da Lisandro Martinez suka buga, kaga yanayin yadda abubuwa suka sauya. An buga ƙwallo daga baya da kyau, an fitar da ita zuwa tsakiyar fili kuma kai ta ga mataki na gaba. Ku dubi wannan ƙwallo na biyu da suka sha wanda Kobbie Mainoo ya zira. Daga baya aka fara buga ƙwallon Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, Marcus Rashford ya canja ta wa Alejandro Garnacho, ba Bruno Fernandes ya sallami Kobbie Mainoo ya zira wannan ƙwallo a raga. Duka tallafin Lisandro Martinez da Andre Onana shine tallafa ƙungiyar ta samu wannan abu tare da kwanciyar hankali wajen tsare gida. Onana baya maganin ƙwallon ko da an tare Manchester United a gida, suna iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun hana mai tsaron raga ganin wannan ƙwallo. To samun tawagar 'yan wasan farko na da muhimmanci, lafiyar 'yan wasa na da muhimmanci. Dole ne su Jim Ratcliffe ya mai da hankalinsa akan wannan ɓangare, ko da Thomas Tuchel ne mai horo ko Roberto De Zerbi ko Erik ten Hag ko ma wane ne, yana buƙatar 'yan wasansa masu nagarta su kasance cikin ƙoshin lafiya domin su taka rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A koma ina ne, ba Manchester United kaɗai ba. Na yi maganar Kobbie Mainoo da Alejandro Garnacho a cikin wannan bayani.
A cikin wannan duba na tsanaki da suka yi, an bayyana cewa sun fito da bayanin da ya shafi maganar matasan 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20 wanda suka taka rawa Manchester United. An bayyana cewa a nahiyar Turai baki ɗaya, Alejandro Garnacho yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa guda uku wanda suka fi taka mintuna a duniyar ƙwallon kafa a kakar wasan da aka karkare. Ya buga sama da mintuna 2,500 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A lissafin da suka fitar da kuma jadawalin da aka samu, an bayyana cewar Manchester United a kakan wasanta a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya, wannan kakar wasan shine kakan wasa na biyu a tarihi wanda matasan 'yan wasa 'yan ƙasar shekara 20 suka samu isasshen lokacin taka wasa. Dan ana lissafin waɗannan 'yan wasa sun samu mintuna 7,187 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suna taka mata leda a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ta Manchester United ta murza a daidai wannan lokaci, wanda wannan shi ma ya ƙara ɗaga darajar Erik ten Hag a cikin idon mutane, musamman Jason Wilcox da shi karan kansa Umar Barara da kuma Sir Jim Ratcliffe a idan su na ganin cewa sun ci gaba da wannan duba na tsanaki da kuma sanya aikin Erik ten Hag akan skeli domin a tantance cewa shin shine mutumin da ya dace ko kuwa. Komai dai na tafiya a matakin da Ten Hag yake buƙata ne a wannan mataki gaskiya. Kaga maganar raunukan 'yan wasa uzuri ne mai kyau, kuma sun bashi wannan uzuri. Ga mintuna da yake ba matasan 'yan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shi ma ya tallafa matuka, kuma suna ganin cewa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa babu wani mai horaswa da zai iya ɗaga darajar ƙungiyar fiye da wanda Erik ten Hag yake a daidai wannan lokaci. Kaga wannan duk ci gaba ne a gare shi na ganin cewa ya riƙe wannan aiki. Shi yasa na ga ma abin fa dabara ne gaba ɗaya. Zaunar da shi kawai ayi yarjejeniya. Ƙungiya ta fara taka rawar gani, muna so mu ga abin da za ka yi a ƙasa daga yanzu zuwa watan Disamba. To ga kontragi, idan har ƙungiyar ka ta yi ƙoƙari zuwa watan Disamba za ka sanya hannu a kai, shikenan. In watan Disamba ta zo, in abubuwa sun tafi yadda suke buƙata shikenan. In ma suna ganin yana buƙatar ƙarin lokaci ne, Paul Line sai a ƙara masa zuwa ƙarshen kakar wasa, sai a sabunta wannan kontragi na sai ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiya. In babu ci gaba, kontragin zai karkare ƙarshen kakar wasa, sai a bar shi ɗau jakar sai tafi. Kuma tattauna da suka yi da 'yan wasa ma nuna cewa 'yan wasan suna goyon bayansa, musamman irin su Bruno Fernandes. Bruno kowa mai horaswa zai dage kokarinsa kuma zai goyi bayan wannan mai horaswa. Dama bai kamata a ce sun bar akalan hukuncin su a hannun 'yan wasa ba, saboda 'yan wasan masu horaswa nawa suka kora. Dan ma ba su Pogba da Anthony Martial sun yi adabo da ƙungiyar, da tuni sun sa an ɗauki Erik ten Hag an bashi jakarsa an ce fita bar ƙungiyar domin ganin cewa an ka sabon mai horaswa. Shi ma idan ya zo wannan tsiyan da suka shuka duk ita za su sake shuka masa, shi ma a kore shi daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. To duk da cewar Ten Hag yana shirin zama, bayani na gaskiya guda ɗaya shine mahukuntan suna ganin lokaci yadda za su rage ƙarfin Erik ten Hag wajen yanke hukunce-hukunce, maganar cefano sabbin 'yan wasa da kuma waɗanda za a ci furar a cikin sansanin ƙungiyar. Ana ganin cewa Dan Ashworth da Jason Wilcox su ne za su riƙe wannan ɓangare domin ganin cewa bai girgiza ba kuma ba fuskanci ƙalubale ba. Abin da Ten Hag yake so kenan dama. In dai har za a zauna a tattauna da shi, a ware, a rarrabe tsakanin aya da tsakko, a kuma rarrabe tsakanin zare da abawa, shi wannan ba damuwarsa ba ne. Ya koma aikinsa a filin atisaye shi ne kawai, ya kuma fita filin wasa ranar wasa ya sanya rigarsa ko rigar sanyinsa ya fita ya horar da 'yan wasa, shine abin da ya fi so. Kada aikin ya masa yawa ya zama da cewar nasa kawai yake yi ba haɗawa da ayyukan wasu. In suka masa wannan, ina ganin sun tallafa masa 100% a daidai wannan lokaci da ake shirin gwangwaje ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a saita ta ta kuma fara tafiya akan kafanta a wannan mataki bayan dogon lokaci da ta ɗauka tana gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Dan suna shirin ka sabon salo ne ma na maganar cefano 'yan wasa. Matasan 'yan wasa suke so su cefano saboda ƙarancin kuɗi da ake fuskanta a sansanin Manchester United. Ana son 'yan wasa masu ƙarancin shekaru kuma 'yan yankin ƙasar Birtaniya. Suna son waɗanda suke da gogewan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na aƙalla shekaru 2 wanda za su cefano. To suna ganin waɗannan 'yan wasa su ne mafita a gare su, kuma ba za su kashe kuɗi da yawa wajen kawo waɗannan 'yan wasa ba, saboda suna hangen cewa idan suka yi haka to za su rage kashe kuɗaɗe kuma ba za su yi almubazzaranci da kuɗin nasu da ba su da su da yawa ba a wannan minti da ƙungiyar take shirin dawowa kan ganiyarta, saboda tana ƙoƙarin farfaɗo da karsashin ƙungiyar. Suna ganin cewa kuɗin da suka samu kashewa a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata, duk da cewar iyalin Glazer ne a wannan lokaci sun kashe fam miliyan 175, to yanzu ana ganin babu irin wannan kuɗi a ƙasa a sansanin United, shi yasa suke nazari tare da lissafin cewar ba za su kashe irin wannan kuɗi ba a wannan kasuwa, amma za su yi dabara wajen ganin cewa sun ɗebo matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru kamar su Jarrad Branthwaite da kuma Michael Olise, duk da cewa waɗannan 'yan wasa da duk dai mun ga bayanai da suke fitowa na ganin cewar kuɗaɗe da jerin ƙungiyoyin suke buƙata Tabbas suna da yawa kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Suna harin 'yan wasa ne wanda suke shekarun ƙarshe na kontragin su ko kuma sauran shekaru 2, wanda hakan zai tallafa a cefanar musu da waɗannan 'yan wasa akan ƙarancin kuɗi idan ka duba lissafin yadda ke. Duka dai lissafi ne na nazari tare da kuma duba na tsanaki tare da samun mutane wanda suka san menene harka. Kwarai da gaske shine abin da Manchester United take ƙoƙari a wannan lokaci na ganin cewa sun dan tattaro sun tattaro sun kuma daga ƙungiyar ta Manchester United ta dan dago da darajarta idan mutane, ko da bata kammala dago da darajarta baki ɗaya ba a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da wannan yunkuri da suke na ganin cewa sun inganta abubuwa a daidai wannan lokaci. Kazalika idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko mu dangana Chelsea a daidai wannan gabar. Ita ma dai har yanzu ana dakon ba'asi daga bakinta a hukumance dangane da ɗaukar Enzo Maresca sabon mai horar zaita. Amma duk da haka an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta shiga tattaunawa wajen ganin cewa ta ce fado mai tsaron raga wato Philip Jorgensen, wanda ake tunanin shine mutumin da Chelsea take harin kawowa a daidai wannan lokaci. Tunda mun kama bayanai da suka alamta cewar ƙungiyar ta Chelsea a wannan minti za ta yi aiki tukuru a kasuwar musanyar 'yan wasa na inganta tawaga. To Chelsea, ku da kuke da Petrovic, kuna da Robert Sanchez, to me za ku yi da wani sabon mai tsaron raga fi sabilillahi? Kuma ba ce fadar da kuwa za ku yi daga cikin su ba. Mu ji labarin sallaman Petrovic ko Robert Sanchez daga ƙungiyar ba. Gashi yanzu kun mai da hankalinku kan ga wani mai tsaron raga. Kai, lamarin Chelsea dai sai su in ga maka, in kana da mutane wanda suke da kuɗi a hannunsu kuma ba su ma san me za su yi da su ba, nan ne damuwa yake. Sai ga ana irin waɗannan cefanen marasa amfani. Bari dai mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Chelsea kawai yadda zai kasance da wannan mai tsaron raga. An bayyana cewa Chelsea duk da haka tana kallon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato ɗan wasa Ronald Araujo a daidai wannan lokaci, wanda ake tunanin ka iya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kasuwar musanyen 'yan wasa da ake shirin tunkara. Bari dai mu jira mu gani, 'yan wasan baya ma fa suna da su. Chalobah, Axel Disasi, Benoit Badiashile, Levi Colwill, dukkan su 'yan wasan baya da suke buga ɓangaren tsakiya na ɓangaren tsaron baya duka. A ƙasar Ingila Manchester United ne tafi kowa 'yan wasa wanda suke buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kafin ficewar Rafael Varane. Rafael Varane, Jonny Evans, Harry Maguire, Lisandro Martinez, Victor Lindelof, Kambwala duk suna nan mutum shida ba. Billahi lazi. Ina ga na manta guda ɗaya ma watakila. Duk suna nan. To duk ƙasar Ingila babu ƙungiyar take da irin wannan tawagar 'yan wasan baya da yawa kamar Manchester United, amma kuma raunuka sun taka birki wa Ten Hag na ganin cewa ya amfani da waɗannan 'yan wasa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Chelsea ita ma da take yunkurin inganta tawaga tare da ɗan wasan baya Ronald Araujo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu dangana cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona baki ɗaya daidai wannan lokaci, tuni dai ƙungiyar ta tabbatar da kammala gabatar da mai horoswanta sabo wato Hansi Flick, wanda ya kama aiki a sansanin ƙungiyar ta Barcelona bayan ya sanya hannu akan kontraginsa na shekaru 2 a cikin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Hansi Flick ya rantaba hannu akan wannan kontragi ne a safiyar ranar Laraba, inda ƙungiyar ta tabbatar da cewa shekaru 2 aka bashi ya sanya hannu akai a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas wannan mafarkinsa ne zamto gaskiya, wannan sabon ƙungiya da ya samu aiki tare da ita wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ya bayyana cewa yana jin daɗi tare da jira ya kama aiki a hukumance a cikin ƙungiyar a daidai lokacin da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona za su dawo. Tuni dai Hansi Flick ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mun gan shi ya gana da ɗan wasan da na tsakiya wato Frenkie de Jong, wanda tuni ya tabbatar da cewar wato sun gana da shi, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands duk da raunin da ɗan wasan ke fama da shi ta sanya shi a cikin jadawalin 'yan wasanta wanda za su tunkari gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Hansi Flick zai shiga tattaunawa ne na musamman tare da Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, a ranar Talata ko a ranar Alhamis, wajen ganin cewar sun fara shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa na shin waye za a kawo, waye za a ce fanar a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, su waye ake buƙata, su wane ne kuma za a zubar da su, domin ganin cewar an ci funo wanda za su inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Hansi Flick ya bayyana cewar lokacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya zo, duba da cewar ya iso sansanin ƙungiyar, za su mamaye harkar ƙwallon kafa a nahiyar Turai, za su mamaye harkar ƙwallon kafa a ƙasar Spaniya, za kuma su girgiza duk wani kofi da yake gaban su a daidai wannan lokaci, kamar yadda sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick Ya tabbatar wa mahukunta tare da manema labarai a daidai wannan lokaci. Hansi Flick ya riga ya zama mallakin Barcelona. Hansi Flick ya riga ran taɓa kan kontraginsa a Barcelona, kuma zai koma ƙasarsa ta haihuwa, wato ƙasar Jamus, ya ƙara gyara shirinsa ya kuma naɗe jakansa da kyau, domin cewar idan ya dawo birnin Barcelona a ƙasar Spaniya ya san cewar ya dawo bakin aiki ne, ba wasa ya zo yi ba, illa iyaka ya zo ne domin ganin cewar ya ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga cikin ƙalubale da ta fuskanta. Hansi Flick ya yi magana dangane da matasan 'yan wasa da suke cikin sansanin Barcelona. Hansi Flick ya yi maraba da 'yan wasa gogaggu da suke cikin tawagar Barcelona. Ya bayyana cewar idan aka samu mu'amala mai kyau tare da haɗi mai kyau tsakanin 'yan wasa gogaggu da kuma matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, haka zai haifi ɗa mai ido ƙungiyar, kuma za su taka rawa kamar yadda yake tsammani. Yana ganin cewa Robert Lewandowski, wanda tsohon ɗan wasansa ne a Bayern Munich lokacin da ya horas da su, Ilkay Gundogan na ƙungiyar ta Barcelona, tsohon ɗan wasan Manchester City, da kuma mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen, yana ganin cewar za su taka rawa tare da tallafa ƙungiyarsa na ganin cewar an samu wannan mu'amala mai kyau tsakanin matasan 'yan wasa da kuma gogaggun 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan minti da yake yunƙurin farfaɗo da ƙungiyar. Dama haka ya kamata a ce akwai gogaggu akwai matasa, sai zamana cewar matasan sun tallafa gogaggun da wannan ƙwarin da ake buƙata da kuma zirga-zirga da za a filin wasa, su kuma gogaggun su yi amfani da gogewarsu wajen ganin cewar sun gyara rawar da matasan 'yan wasa suke taka a kowane ƙungiya. Hakan yana da kyau. Mutum uku ma yayi, ɗaya a ɓangaren tsaron baya mai tsaron raga Ter Stegen, ɗaya a tsakiyar fili Ilkay Gundogan, ɗaya kuma a gaba wato Robert Lewandowski. Kwarai kwa da gaske wannan hanya ce mai kyau ga Barcelona, don ana tunanin ba'asin da shi Hansi Flick zai bayar zai tasiri sosai kan maganar Victor Roque na cewar shin zai zauna a Barcelona ko za a ci fina da shi a daidai wannan gabar. Har yanzu dai babu tabbas kan makomar shi din ba, da magoya baya irin su Nura Wailare da Usman Bala suke murna na cewar an sallami mai horaswa Xavi Hernandez. Su Muhammad Idrisa ne dai suka dage na cewar bai kamata a sallame shi ba. Kwarai ko da shi da shugaban magoya baya da shugaban magoya baya Barcelona Bala sun dage na cewar sallamar Xavi Hernandez ba shi ba ne mafita ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To su kan mahukunta haka suke gani shine mafita ga ƙungiyar. Alejandro Balde dan wasan baya na Barcelona shi ma sun haɗu da mai horaswa Hansi Flick, sun tattauna kuma ya bashi tabbacin cewa zai kasance a shirye domin tunkaran wato wasannin share fage na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Dan ya bayyana cewa tabbas a shirye yake na ganin cewa yayi dukkan mai yiwuwa dan ya gamsar da mai horaswa shine mutumin da ya dace domin ya ci gaba da ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ɓangaren tsaron baya ta gurbin lamba 3 a daidai wannan gabar. Ka ji bayanai masu kyau daga sansanin Barcelona a wannan minti. Amma abin da yake damuna shi ne akwai rahoton da ya fito wanda ya ƙona min rai, in ga ma gaskiya kenan. Wai ana maganar sabunta contractin Sergio Roberto, saboda Allah Sergio Roberto tun yaushe yake Barcelona. Shekara ta 2015 ma da kuka ci PSG sha wannan ƙwallo, daga wannan lokaci zuwa yanzu shekara 9 ne ba. Dan Allah dan Annabi ya tafi, ku ƙyale shi ko ya je, lokacin sa ya riga da ya ƙare. A wannan lokacin idan ka kalli tawagar Real Madrid, Dani Carvajal, Luka Modric ne kaɗai suka rage. Kuma ka ga rawar da suke taka. Shi fa wannan benci yake ci ga kuɗaɗe da yake karɓa. Kuma kuna cikin matakin da kuke buƙatar sallaman wasu daga cikin 'yan wasa su tafi domin ka kawo waɗanda za su yi aiki mai kyau. Ya je kawai da Allah da Annabi ya tafi. Ko wani matashin ɗan wasa aka ɗauko a ƙaramar ƙungiya cikin gurbin sa a rado an ci riba. Billahi labi, amma wannan ya je kawai da Allah da Annabi ya tafi. Yana da amfani a wani mataki amma ba ko da yaushe ba, don haka ya je a siyo wanda zai amfani ko da yaushe shine abin da muke buƙata yanzu. Dan ba ma son Lamine Yamal, ko in ce ba na son Lamine Yamal ya sake fuskantar wani ƙalubale tare da gwagwarmaya ko takaici a sansanin Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Yawa irin waɗannan 'yan wasa su je mu kawo waɗanda za su tallafa shine abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez duk da cewa ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewar dai wato Joan Laporta bayan mai horaswa Xavi Hernandez ya ji bayanai a sassa wato sassa daban-daban na shafukan sada zumunta, ya tura masa sako a waya, amma sai dai ya ƙi kula shi saboda yana tunanin sauran irin su sallame shi a daidai wannan gabar. Da suka haɗu, Xavi Hernandez ya tambaye shi menene dalilin da yasa aka kore shi ko ake shirin koransa. Ya ce wai a baya ya yi imani da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma yanzu ba shi da imani akan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma baya ganin cewar ya yarda da wannan tawaga, shi yasa yanke hukuncin sallamansa domin ya kawo wanda zai da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba na so mu koma baya, mu bar wannan zancen kawai a gefe, mu tsallake shi mu tafi abin mu. Yawa kawai dai na kawo bayanin ne saboda kasancewa akwai rahotannin da suke safa da marwa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Xavi Hernandez, amma ba wai dan mu dogon jawabi akai ba, mun riga mun gama magana akan su. Yanzu kan ba sun ɗauki Hansi Flick ba, Ai shikenan, magana ya riga da ya ƙare. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci kafin mu shiga Real Madrid, shago ne wanda ya kama ka bayanai na cewa fa tabbas in dai matsalar rashin lafiya kake fama da shi kowane iri ne, kuma a ko ina kake a faɗin duniya, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya da idan aka baka magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, magunguna da za su tallafa maka wajen ganin cewa ka murmure ka samu cikakken sauƙi. A wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun waɗannan magunguna a daidai wannan lokaci, musamman idan ka yi amfani da maganin su na Mi'aniyu, wanda magani ne mai matuƙar nagarta ga tare da tasiri da kuma amfani. Magani ne da zai tallafa maka wajen ganin cewa ka samu sauƙi zuriyan daga matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka iya samun sauƙi zuriyan idan har ka je kai amfani da wannan magani ko shakka babu na Mi and You, wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Ka mallaki wannan magani kai da matarka, sai dai ku zo ku yi godiya saboda nagartarsa tare da tasirinsa da kuma amfaninsa wanda yake tallafa mutane su murmure. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda fa tabbas ake buƙatar namiji ya amfani da shi. Idan kai namiji ne ka mallaki wannan magani, in Allah ya da sai dai kawai ka zo kai godiya, saboda fa tabbas kwalliya za ta biya maka kuɗin sabulu. Maganin zai taka ma rawar da ya dace wajen ganin cewar ka samu sauƙi zuriyan daga kowane irin cuta, musamman wannan na ƙarfin gaba, idan kai amfani da wannan magani na wato Red Lion a ko ina kake a faɗin duniya. Maganin hawan jini yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai matsalan ka hawan jini ne, ka mallaki wannan magani. Ga maganin sa na wato cutar kansa, wanda idan kana gwagwarmaya da cutar kansa, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka samu sauƙi zuriya daga wannan cuta na kansa idan har ka mallaki wannan magani nasa da kake gani a daidai wannan lokaci, saboda yana ka sauƙi zuriyan wajen matsalar kansa ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar koda. In dai matsalar koda kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce a baka wannan magani, in Allah ya magana ya riga da ya kare. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato ciwon ulcer. In dai cutar ulcer kake fama da shi, ka mallaki wannan magani, in Allah da duk wata gwagwarmayar ka da ulcer ta riga da ta ƙare, saboda ban kwana ya riga da ya tabbatar da cutar ulcer da yardan Allah insha Allahu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun waɗannan jerin magunguna da yardan Allah. Idan ka dangana wannan shago ka ce musu ga damuwarka, to fa magana ya riga da ya ƙare. Ka lalibe su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka yi lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewa ka samu sauƙi daga waɗannan jerin cututtuka da kake fama da su a daidai wannan lokaci a ko'ina kake a faɗin duniya da yardan Allah. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu kan fa saura kiris Kylian Mbappe ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan bayanai sun tabbatar da cewa komai yana dab da kammala tsakanin Real Madrid da ɗan wasa Kylian Mbappe kan maganar contract baki ɗaya. Zai sanya hannu a kai, za kuma a riga a wuce wajen, sai dai a yi maganar gabatarwa. Amma yanzu hankalin Real Madrid ya karkata ne kan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Shi yasa ba sa son wani abu ya shiga wannan lamari baki ɗaya sai maganan wannan wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru. An bayyana cewar Madrid tana kallon wannan gasa na cin kofin zakaru na muhimmancin da ya kai a ce ta ajiye komai a gefe kafin ta mai da hankali akan wani abu, saboda tana lissafin daga zaran wannan gasar zakaru an riga an karkare ta, nan ne za ta fito da bayani a hukumance na cewar Kylian Mbappe ya zama mallakin ta. Dan an bayyana cewar ta ma riga ta kulle yarjejeniyar ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan gabar na cewar fa daga zaran an murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, kafin wasan gasar cin kofin Euro na farko, a nan za su gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe domin ganin cewar ya zama mallakin su a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. An bayyana cewar lokaci yayi da magoya bayan Real Madrid za su fara lashe baki, saboda lokaci yayi da za a gabatar da wannan mashahurin ɗan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid tare da magoya bayanta da mahukunta ƙungiyar baki ɗaya da ke cikin ƙungiyar za su samu wannan ɗan wasa da suka kwana biyu suna zawarcin sa a daidai wannan lokaci. A matakin da Kylian Mbappe wannan bayani, sai ga bayani daga bakinsa na cewar fa tabbas Dangane da kontragi da ya sabunta a shekara ta 2022, wannan kontragi tilasta masa aka yi sabunta shi, saboda akwai bayanai daga sassa daban-daban da suka shafi maganar sabbin 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, da suka shafi maganar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a ƙasar Qatar wanda muka ga an riga an gabatar da ita. Bayanai ne daban-daban, ya ce abubuwa da yawa sun shiga cikin lamarin, shi yasa ya saukar da kansa, ya yi kankan da kansa kawai sabunta wannan kontragi aka wuce wajen. Kuma ya bayyana cewa bai yi nadama ba ko na minti guda na wannan sabunta kontragi da ya zauna a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a karkare dukkan abubuwa da suka kamata domin ganin cewar ya ci gaba da taka rawa a cikin wannan ƙungiya. Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ta PSG, ya yi fatan alheri wa ɗan wasa Kylian Mbappe, inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kuma a wannan minti da ake ya gamsu da cewar ko ina zai je a duniyar ƙwallo zai nuna bajinta, kuma ya ba su shekaru da dama wanda ba za su manta da shi ba saboda wannan rawa da ya taka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasa Kylian Mbappe, a cewar Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, a daidai wannan gabar, kamar yadda waɗannan bayanai daga bakin su suka tabbatar, inda ya bayyana cewa Mbappe yana buƙatar sabon ƙalubale ne a tarihinsa na murza leda, kuma yana buƙatar sabon gogewa na wata gasa a daidai wannan gabar. Nasir Al-Khelaifi da kungiyarsa ta PSG an bayyana cewa sun riga sun amincewa Kylian Mbappe na ya dangana kowace ƙungiya ke buƙata ya sanya hannu a kai a gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar, ko da ƙwace bai kai ranar 30 ga watan Yuni, ranar da kontraginsa zai karkare a hukumance da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba. Ba a nan bayanin yake ba. Sai ga bayanai da suka fito na cewar Mbappe yana bin bashin albashin watan Maris da kuma watan Afrilu. Yana bin bashin albashi na waɗannan watanni guda biyu. An bayyana cewa ba a biya shi waɗannan watanni guda biyu ba, shine matsalar inda yake. Amma lauyoyinsa an ce sun dukufa ka'in da na'in, sun jajirce wajen ganin cewa sun tabbatar an sallame shi an kuma biya shi kuɗin aikinsa. Saboda suna nan suna tattauna da PSG na ganin yadda za a shawo kan wannan lamari kuma Mbappe karɓi kuɗaɗensa. Duk da cewar maganar kuɗi ne Mbappe da PSG, kamar akwai wani sarƙaƙƙi a wani wuri na wasu kuɗaɗen garaɓasa da yake bi bashi euro miliyan 80 ba a bashi ba, yana ganin cewar Real Madrid ne za ta biya wannan kuɗi. Mbappe na ganin cewar ba za a biya wannan kuɗi ba, shi ya kamata a biya shi kuɗaɗen da yake bi bashi a daidai wannan. Haka dai bayani yake gaba ɗaya. Amma yanzu kam tun da tun riga sun sale masa, ba mallakin su ba ne shi, shikenan. Ko ma me da ya je zo gaba ɗaya a ƙarshe za a rabu, za a rabu, an riga ma an rabu a wannan minti, saboda waɗannan rahotanni daga majiya mai tushe suka fito daga ƙasar Faransa da kuma ƙasar Italiya. Duk majiyoyin masu tushe ne da suka tabbatar da cewa Mbappe fa yanzu kam magana ya riga da ya ƙare, sansanin Real Madrid shine ake dakon ɗan wasan zai je shi, saboda duk da ya dangana sansanin ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa a shirin da yake na tunkarar wasanni a gasar cin kofin Euro, ana ganin akwai wata jikakka, akwai wata shiryayya da Madrid ta shiryo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa na ganin an salima, saboda Didier Deschamps ma ya bayyana cewa hukuncin yana hannun Mbappe, duk lokacin da ya ga dama zai je sabuwar ƙungiyarsa, duk lokacin da ya ga dama za a yi abin da ake so dangane da makomarsa. To don haka ba shi da abin faɗa, ya bar komai a hannun ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda yake shirin ana da ƙungiyar domin ganin cewar ya ranta ɓano akan sabon kontraginsa a sabuwar ƙungiyarsa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai, har yanzu a sansanin Real Madrid an bayyana cewa Luka Modric saura ganawa guda ɗaya tak tsakaninsa da mahukunta a sansanin ƙungiyar ta PSG, da wato Real Madrid kai afuwa, tsakaninsa da shugaban ƙungiyar Florentino Perez, na ganin cewar tabbas ya kammala yarjejeniya kan maganar albashin da zai samu, kuma a riga a wuce wajen dangane da kontraginsa ya ranta banu kai. Shi ma Lucas Vazquez bayanai sun tabbatar da cewar saura iris ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ƙarin wasu shekaru bayan kontraginsa yana dab da ƙarewa a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A shirin da suke na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, Buhari Lawan ma ya dage yanzu aiki yake tukuru saboda shirin tunkaran wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Wuni yake yana aiki, ko abinci baya ci sai dare yayi idan rana ta faɗi, saboda shirin tunkaran wasanni a gasar cin kofin zakaru. Sarkin yaki yayi tafiya ko yana birnin Madrid ne ma wa ma ya sani. Bello CR7 ina ganin sai yana wata wasu bayanai shi ma. Wai shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Jamilu Tukuwar ma ina tare da duk ina kallon su. Kwarai da gaske suna ta wannan jawabe duka wani shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Sani Finisha ya kira ni ina bacci lokacin da ai Marisa an na ga ma Sani. Na tashi kuma lokaci ya dan ƙure ne, shi yasa kawai na shiga bincike na kaga ma ban kira ka ba. Na san duk maganan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ne saura kwana ɗaya yanzu ka. Kwarai da gaske Juma'a ne kawai a tsakani. Asabar za a karkare ta baki ɗaya, Allah sa lokacin murya na gama warwarewa.
Saboda wannan maganganun da nake na ga maka sai na daddage, ƙarfi yana tafiya sosai. In na gama wannan jawabi sai na nemo na huta. To a wannan lokaci an bayyana cewa a cikin ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid hankalinsu ya karkata ne tukuru na cewar su ne ƙungiyar da suka fi rinjaye a wannan wasan ƙarshe. Amma duk da haka suna sanar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, musamman masu tsayi Nicholas Füllkrug da Mats Hummels. An bayyana cewar 'yan wasan Real Madrid ɗin hankalinsu ya karkata ga waɗannan 'yan wasa. An bayyana cewa suna da kula na musamman kan ɗan wasa Karim Adeyemi. Kwarai da gaske hankalinsu yana nan sosai akan Karim Adeyemi, kar ya jika musu aiki kamar yadda yawa Chelsea. Ka san akwai abincin da 'yan kudancin Najeriya suke ci, wato fufu. Duk waɗanda suke kallo da suke Lagos ɗin nan za su iya gaya masu san menene fufu ɗin, baka sani ba. To shine abin da a Karim Adeyemi yake ci, shi yasa yake da gudu, yake da gudu a lokacin da ya ci zalin Chelsea, abin da aka saka sa a gaba akai kenan. Wai ya ji ya ci fufu ne, shi yasa ya zo musu wannan tsiya. Har ita ma Borussia Dortmund din a shafin ta a hukumance ta bayyana haka. To dole ne yan wasan Real Madrid su mai da hankali kan Karim Adeyemi, Nicholas Füllkrug, dan na ga Antonio Rudiger ma yana magana a kansa, da kuma dan wasan bayan Mats Hummels na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund din a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu ga wannan wasan ƙarshe da zai kasance tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a daidai wannan gabar. Kafin mu tsallake ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wannan wasan ƙarshe da suke shirin tunkara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, na ji tausayin mai tsaron raga Lunin da na ga bayanai sun tabbatar da cewa cutar da yake ɗauke da shi cuta ne wanda yana iya shafa a wani ƙwarai da gaske. To don haka babu ma shi a cikin lissafin tafiya birnin London. An bayyana cewa idan ma zai tafi, to zai tafi ne shi kaɗai a ranar Asabar ko ranar Juma'a, saboda ba a so shafa wa kowane ɗan wasan tawagar Real Madrid wannan cuta. Ya dai tabbata cewa ba zai iya murza wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ba kenan. Kaza a gashe wasi ba ko tuwa ya ƙarasa aikin da wani ya fara. Na ji tausayin Lunin, billahi lazi. Na so a ce shi ne ya ƙarasa wannan aikinsa da ya faro ɗin, shi kenan a wuce wajen. Kakan wasa mai zuwa idan ta zo, in an ga dama kar a ƙarasa kashi. Amma wannan abin tausayi ne ga Lunin, wanda a daidai wannan lokaci ya tabbata cewa cutar da yake ɗauke da shi ta kama masa tsaiko, ba zai iya buga wannan wasan ƙarshe na gasar da cin kofin zakaru ba a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya murmure, amma har yanzu akwai sauran bayani da ke ɗauke a jikinsa na wannan cuta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu tsallake Arsenal, mu tsallake Real Madrid, mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mikel Arteta an bayyana cewa tattauna dangane da sabon kontraginsa ta ɗauki City, kuma yana tafiya yadda ya kamata. Abin da ake dako a wannan minti a samu shine a dawo daga hutun da aka tafi a sansanin Arsenal. Mikel Arteta yana hutu, Edu Gaspar yana hutu, to suna dawowa Mikel Arteta zai sanya hannu akan wannan sabon contract nasa. A tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mai horaswan da ya fi ɗaukan albashi Arsene Wenger ne. Fam miliyan 8 ake biyan sa a shekara lokacin da ya aiki a ƙungiyar akan contract sa na ƙarshe. To ana ganin cewa Arteta na iya ɗaukan fiye da wannan a wannan sabon contract da ake shirin bashi, dan yana shirin kafa tarihi a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ya fi ɗaukan albashi a tarihin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta ana ganin rawar da yake takawa tabbas a nahiyar Turai babu wata ƙungiya da take da irin wannan tawaga da kuma shirye-shiryen da suke na ganin cewa sun mamaye duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Shi yasa Arsenal suke shirin bashi wannan sabon kontragi, duba da cewa ya ba su tabbacin nasara tana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a shirin da suke na tunkarar wannan sabuwar kakan wasa da ke tafe a daidai wannan lokaci. A shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, Bruno Guimaraes yana kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da suke buƙata kamar da bayanai suka tabbatar. Amma Newcastle ta rantse ta ce idan ba a biya wannan fam miliyan 100 ba, a hada ba za su sayar ba. Kabir direban tirela, wayya ne kan kwana biyu ka bace ba mu ganka ba. Me yake faruwa? Sarkin yaƙin Arsenal yana turo mu wasu bayanai, wani biki da aka yi na ba da wasu kyaututtuka marasa tasiri, dan wannan ni ban ɗauke su a matsayin wasu kyaututtuka na kirki da za a yi ta hayaniya akai ba. Kwarai ku da gaske ban ɗauke su ba ko kaɗan. Shugaban magoya bayan Arsenal ya ce mun zai zo Kaduna shi ma ranar Juma'a ne in dai ba kuskure nake ba. To muna jiran ka, Allah ka haka lafiya sai ka so. Kwarai ku da gaske. To bayanai ke daga sansanin Arsenal. A ba da sabon contract wa Arteta kawai mu je zuwa kakan wasa mai zuwa ina Arsenal, dan na ga mai kwai ma nace masa Arsenal nake, mu je mu ci kofin Premier kan mu taka wa City birki. Mai Pep Guardiola tafi yana kuka, shine kawai damuwar mu yanzu, mu taka musu birki a wuce wajen Arsenal. Arsenal nake kakan wasa mai zuwa. Yawa mutanen su Declan Rice ɗin nan su ne ƴan wasan mu, mu je mu siyo ɗan wasan gaba mu zo mu tashi hankalin jama'a. Martin Zubimendi na ɗaya daga cikin jerin ƴan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take zawarci. An bayyana cewa yanzu lokaci da suke shirin biyan kuɗin da ke cikin contractin sa fam miliyan 51.
Kuma mun gaji da jin bayani kan Martin Zubimendi nan, za ku saya ku saya kawai. Shikenan, ku ce fano shi mu haɗa shi da 'yan wasan tsakiyar nan malam. In ya zo shiga tsakiyar fili, ga shi ga Odegaard, ina gama ga Declan Rice, sai dai shinkafa ce ta tafasa kawai muna jika mutane aiki na gama, ba wani ɓata lokaci, miya kawai za mu samu, ba wani sauran ɗaga hankali, mu ci zalin jama'a. Shike da hankali a kwance ma za mu nutsar da mutane mu ci zalin su. Martin Zubimendi an bayyana cewar Arsenal tana ganin yanzu ne lokacin da zai amince da ita, idan kuma bai amince da ita ba, magana ya riga da ya ƙare, za ta ɗauki jakarta ta ƙara gaba, kamar yadda za mu tsallake ƙungiyar ta Arsenal a wannan minti mu ƙara gaba domin ganin cewa mun karkare ba ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da kuma Liverpool a daidai wannan lokaci. A Liverpool an bayyana cewa akwai gana ta musamman da ta gudana tsakanin Jurgen Klopp da Arne Slot. Kafin Jurgen Klopp ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya ba shi bayanai dangane da abubuwa da dama, kuma an bayyana cewa Arne Slot ya riga na shi takobin shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa domin ganin cewa ya ci zalin magoya bayan wato sauran ƙungiyoyi, ya tara ruwa a cikin zukatansu, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi nasarori a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kazalika a Manchester City, mai horaswa Pep Guardiola ne ya kalubalanci Jack Grealish na cewa yana buƙatar ya kasance a mataki mai kyau, yana kuma buƙatar sa akan ganiyarsa a kakan wasa mai zuwa. In ba haka ba zai ɗauki mataki a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana cewa Pep Guardiola yana buƙatar Jack Grealish a shirye saboda yana son kakar wasa mai zuwa ta kasance kakar da zai ɗora fatansa sosai akan ɗan wasa Jack Grealish a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni daga majiya mai tushe. Kaga shi fan miliyan 100 aka sai shi ma, amma ba mai magana sa. Saboda ƙungiyar ta Manchester City ba kowa ba ne cika mai da hankali a kanta, amma ka san yadda aka addabi mutane kan Anthony sai ka sha mamaki. Haka dai abin yake. Vincent Kompany shi ma tsohon dan wasan Manchester City ya tabbata cewa shine sabon mai horar da 'yan wasan Bayern Munich. Contract shekaru 3 zuwa 2027 shine abin da suka bashi. Kwarai kwa da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.